Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Gwamnatin jihar Sokoto ta sawo masallatai gaba. Akwai matsala ko ba matsala? Wallahi wannan haɗari na mai girma. Rungumar tarastoma ana ruwan sama ya fi sauƙi da wannan bala'i da gwamnatin jihar Sokoto ta sawo gaba.
Tarkashi masu burare, sai ku gyara zama domin jin zafafan kalamai da kuma dai bidiyon Sheikh ɗin Musulunci Murtala Bello Asada Sunna Sokoto, wanda za mu sa muku a nan gaba idan kun biyo mu, ganin yadda masu saurare aka masa hari a gidan nan nashi da ke jihar nan ta Sokoto. Daga masu saurare, wannan hari da aka mai, in ba ku manta ba, Sheikh ɗin Musulunci Murtala Bello Asada Sunna Sokoto shine nan wanda yanzu ake mai take da wato dai boka baka ganin da sai ka tsinka. Domin tabbas masu saurare, kun sani don wani wato dai abu da ake yi na wato dai 'yan bindiga da kuma dai 'yan ta'adda a Najeriya, lallai Sheikh ɗin Musulunci wato dai Murtala Bello duka ya san wannan wato dai 'yan bindiga wato dai waje waje da cikin su, kama da wanda suke wato dai fa kulle musu gindi, da ma kuma dai wanda suke siya musu motoci, da ma kuma wanda suke siya musu makamai. Masu saurare, a halin yanzu dai bara mu sa muku wannan bidiyo dai kai tsaye na wato dai Sheikh Musulunci Murtala Bello, domin tabbas masu saurare, a cikin bidiyon na lallai masu saurare za ku je ta yake wato dai fitowa fa yake yin wato dai zafafan kalamai ga wato dai 'yan bindigan ƙasar ta Najeriya, da ma kuma dai wato dai gwamnan to dai jihar nan na wato dai fa Sokoto, wato dai Ahmadu. Masu saurare, yanzu dai ga bidiyon ku ji domin kuma fa ku mana alƙalanci. Masu saurare, bayan kun ji kuma kuna da bayyana mana irin naku ra'ayoyin.
Za a ragawa Sokoto. Don haka ku tashi ku kare mutuncin ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda an haka wurin kariyar dukiya ta yayi shahada. Wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Duk wanda an haka wurin kariyar iyali ne yayi shahada. Wa man qutila duna dinihi fa huwa shahidun. Duk wanda an haka don kariyar addini ne yayi shahada. Wa man qutila duna dammihi fa huwa shahidun. Duk wanda an haka don kariyar jini ne yayi shahada. Ku tashi ku zama 'yan sakai, ku sai hitillu ku raba. Waɗanda adda arziki cikin ku su sai hitillu su rarraba. In wani ya tambaya ya muku hauka ya ce ba ku da lasin, ba a ba ku izini ba, ku ce faɗa mana inda Turji ya samu izini. Wallahi akan ma da bindiga babu lasin ya hiƙatun banza ya zo ya ɗauki matarka, ya ɗau ɗiyarka, ya yi zina da ita, ya halbe ka. Yanzu fa manyan garuruwa suna nan suna tashi. Ku dibi garin Giyawa, ku dibi irin tarin arzikin da Allah ya wa wannan garin. Suna nan sun zama 'yan gudun hijira, garin ya wace. Suna nan yanzu Sakkwato masu iya ɗaukar haya suna nan suna kama gidajen haya. Wasu na nan sun zama yawo ɗaya suka yi, ba su san ma inda sun kai ba. Wai gwamnatin jihar Sokoto na nan kuma jiran ta kai a ce Allah ya saka mata da alkhairi. Tsakaninku da Allah, akwai wanda zai zalunci Allah ya taimake shi? Muna roƙon Allah ka shiryar da waɗannan mutane. Ya Allah, waɗannan mutane Allah ya sa su gane wannan abin da sun kai zalunci ne, suna ne ta'addanci. Kuma wallahi sun san abin da Murtala Bello ka faɗi gaskiya na, me hana su karɓa shine girman kai. Ƙaruna ba shi ya kowa kafirci duniya ba, to irin wannan yayi. Kuna fahimta? A cikin masu kuɗi ne kanuhi, a cikin masu mulki waye kowa ta'addanci? Fir'auna. Yana can Allah ya ce wa Ƙaruna wa Fir'auna wa Hamana, manya-manyan 'yan ta'adda guda uku Allah ya haɗa Annabi Musa da su. Don Allah akwai wani wanda an ka haɗa da irin waɗannan 'yan ta'adda? A haɗa ka da mai kuɗi na bala'i ko mai haɗa da addini, mai mulki na bala'i mai haɗa da addini, makiri munahuki na bala'i shine wa? Hamana. Sai Allah ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinat. Da Ƙaruna da Fir'auna da Hamana, haƙiƙa Annabi Musa ya zo musu da hujjoji. Me ya faru? Fastakbaru fil ardi, sun kai girman kai a bayan ƙasa. Allah ce wa ma kanu sabiqina, ba su kasance masu tsere muna ba. Wallahi gwamnatin jihar Sokoto da ɗan ganzaginta da masu yi mata bambadanci sun san abin da Murtala Bello ka faɗi gaskiya na, amma me hana a bari a ɗau mataki? Shine girman kai. Abinda Bahaushe ka cewa girman kai rawanin ciya. Wallahi in dai matsalar tsaro ba ku yi wani abu ba, ranar da ta faɗi ɗazu ta riga ku faɗuwa. Bi iznillahi insha Allah, ranar da ta faɗi ta riga ku faɗuwa. Mi ka nuna haka? Mu da ma mun saba da adawa, ko ba mu saba ba? 2019 da mun kai tawa Tambuwal martani, an ka zo zaɓe, Allah ya kawo jarabawa ya ci. Da ranar da ya ci zaɓe har ranar da ya faɗi, akwai rana guda da mun ka ɗaga mai ƙafa? Wallahi kakku aza za mu ɗaga mu waɗanga ƙafa. In kun ga mun ɗaga musu ƙafa, gyarawa sun kai. Abu guda ka sa mu ɗaga musu ƙafa su gyara. Har yanzu abin da muka cewa, mai girma gwamna, ka ji tsoron Allah, ka tuna rantsuwar da kai da Allah za ka kare mutuncin 'yan jihar Sokoto. Ka tuna rantsuwar da kai da Allah cewa ba za a ci amanar 'yan
To dai Allah ya kyauta. Wannan su ne nan zafafan kalaman da muka kawo muku na Sheikh ɗin Musulunci Murtala Bello Assada Sanna Sokoto, wanda baya ganin zare sai ya tsinka. Masu saurare, duka wannan muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, sai mu tara a cikin shirin namu na anjima da muka sai har labaran. Masu saurare, kada ku manta, idan har a baya ba ku mana subscribe, za mu su an ku yi subscribe domin samun labarukan namu a nan gaba. Masu saurare, mu ta lafiya, Allah samu dace, amin summa amin.